Magana akai shine magana akan yadda zaka ji ana cewa kada malami ya magana akan siyasa. Hakika idan mutumin da bai san bihin ba a addini, ba da ilimin addini, kawai iliminsa zamani ko zamanin ma iliminsa bai fi cikin cokali ba, to duk mai hankali ba zai ce kada malamin addini taɓa siyasa ba. Ya kasance Yahudanci Knesset, kaje wannan, kaje Isra'il ka gani, Knesset malaman Yahudawa ne a cikin siyasa tsundum, ba wanda ke musu. A tsarin America gabaki ɗaya Kiristanci ne a cikin system ɗinta na coci, kuma shine a cikin tsarin demokuraɗiyyar. Amma sai malamin addini da gaya magana akan addini a ce ba gidansa bane, ya shiru. Kowane ilimi, kowane tsari, duk abin da ɗan adam zai yi, akwai abin da ke daidai, akwai abin da ke ba daidai ba. To wane ne zai magana ya nuna maka daidai, ya ce maka wannan ba daidai ba in ban da malam? Su samarin mu so suke a basu sikarin su ba babbaka, sai fitar da suke so su zagiwa ne, sai rashin mutunci, sai abin da suke so ba so a ce musu ba daidai ba ne. To wannan ko ba zai yi ba. To mafi aibi a samu malamin addini, kamar ji malamin Abuja yana magana kan cewa idan malami ya shiga siyasa ya cire hularsa ta malamai, ya ɗauki hular siyasa ya sa. An ce wannan kuskure kake, kana ɓata bakinka ne. Salaf, magabata na ƙwarai, gida biyu suka rabu: akwai wanda suka yi siyasa, akwai wanda ba su yi siyasa ba. Khulafa ar-rashidun sun shiga cikin siyasa. Wato tsarin khalifanci siyasa ne plus da ƙari. Shugabanci siyasa ce da ƙari ta musulunci. Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su waye su? Daga cikin ashirin mubashirin bil janna, amma sai mulki. To akwai wanda kuma shiga cikin tsarin siyasa ba, in sai Imam Malik da makamantansu sun ƙaurace siyasa, in su Ahmad bin Hanbal, su Abu Hanifa da makamantansu da aka bashi alƙalanci ki karɓa. Akwai irin wannan. To mutum zai duba niyyarsa da ƙarfin imaninsa, kada je tsinduma yana hulɗa da daloli ya kasa zikirin Ubangiji, ya je shigalta da lissafin naira. Mai kuma in astaghfirullah, salatin annabi, yana lissafin naira. Akwai wanda zai shigalta da wannan. Akwai wanda kuma duk dalar da za a bashi da kuɗin da za a bashi ba zai manta da zikirin annabi ba da kuma salatin annabi da kuma faɗin Allah tabaraka, bai manta ba. Saboda abin da ya kamata a faɗa, malamin da zai shiga cikin siyasa ko ya magana, a ji tsoron Allah, kada ya so ransa, kada ya so zuciyarsa, kada ya so wanda yake so, ya faɗa gaskiya, ya tsage ta, banda cin mutunci, banda moriya, banda aibantawa, amma ya faɗa gaskiya. Wanda zai ji haushi ya ji haushi, wanda zai ji daɗi ya ji daɗi, shikenan. Amma malami in bai magana akan siyasa ba, zai magana akan siyasa? A nan garin muna da Malam Ibrahim Khalil, yana siyasarsa. Akan me zaka ce ya cire rawaninsa na malanta ya shiga siyasa tsindin? Takarar gwamna yi, ina jin sau biyu ko sau uku, kuma ina jin zai sake ci gaba. Haka mutane su daina wannan maganar, suna ɓata bakinsu ne. Abu na biyu da nake so ne magana a kai shine magana akan lallai wato duk wanda Allah ya bashi harshe, ya bashi turanci, ya bashi biro, a dinga rubutawa. Duk masu shiga social media su dinga rubutawa, wanda ba ke da shi harshe ya magana. A haɗa baki da ƙarfe, ƙarfi da ƙarfe, yadda za a faɗi buƙatar mutanen Najeriya. Maganar subsidy in zai yiwu a dawo da shi. Yadda muka ji labari ma, subsidin ana ba da shi ta ƙarƙashin ƙasa, ana bawa wani kamfani Oando. Oando ɗin ko na wasu wanda suke tare da gwamnati ko 'yan gwamnatin ne ma suke juya gwamnatin ta yanzu, kamfanin nasu ne. Su suka buɗe refinery a garin Malta, sai a ɗebo, sai su sayi man Nigeria daga wajen NNPC, sai su kai can Malta a tace, sannan a dada shi sayarwa Nigeria. Kamfanin Oando kuma su suke da shi a ciki mutanen Nigeria ne, wasu manya ne, ba a taɓa su. In wannan magana da gaske ne, akwai haɗari, akwai haɗari. Sannan ana ba da subsidy ɗin kamar mutum ne yake rako abu, sai ba hannunsa, sai sake dawo da shi ta wannan hannun. Abin da ke faruwa kenan, mutum ɗaya ne zai ɗauko da wannan hannun ya ba wannan. A wannan bala'i ne. To me wannan ra'ayin ko bai taɓa yadda ya bar wannan refinery su dinga aiki a Nigeria ba, to kuɗin da yake samu. Bai taɓa yadda refinery ta Dangote ta sake rayuwa ba, inda gaske ne magana. Amma masu bincike su bincika. To haka lallai idan zai yi Subsidy shine matsalar, in an dawo kuma zai koma daidai, a dawo da shi. Sannan magana akan dala, ya kamata dalar nan a taɗe ta, a taɗe kafata. Tabbas akwai aikin da ba zai yiwu ba sai dala ta yi sama. Idan an canza naira ta yawa, ta zan far kamar gari, ba amfani. A mana aiki kuma ragowar aje abin ne. To amma in dai so ake aiwa talaka aiki, to talaka a musu abin da suke so. Sannan maganar albashi, minimum wage, har yanzu wayanda suka bayar, ba na jima akwai gwamnan da ya ba da minimum wage. Yanzu ana cewa za a yi zanga-zanga, gwamnoni ku kasa ba da minimum wage a cikin wannan watan da kwanaki bai 4 ba ko 5, za a yi zanga-zanga. To idan ba su da kuɗi, kai shugaban ƙasa da kace za a yi, ba za ka ba su, ka fitar da su mana, ka bail ɗinsu out, bail them out. Ka fitar da kuɗin da za a ba su, a ba gwamnoni su ba talakawa, an rage wani abu. Wato ni tsoron da nake ji ma, kada a ce za a yi ma zanga-zangar a gama ba za a yi komai ba. Kaga shikenan an yanka 'yan Najeriya gaba ɗaya, matasan an yanka su, talakawan an yanka su, shikenan. To lallai a faɗa musu. Sannan a buɗe bodojinmu shi aiki yadda ya dace. Bai kamata ba a ce za talaka shine zai sha wahala. Akwai wani abin da ake suke cewa idan mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ba zai ji shayinka ba. Kana da kuɗi, na da kuɗi, akwai mai zai shayinka. Amma al'adar ɗan adam yana girmama wanda ya fi shi kuɗi, ya fi shi daraja. Ka fi ni kuɗi na hanka, alhaji sanda zuwa. To haka ake so mutum ya rayu. 'Yan Najeriya kullum su ne a ƙasa, suna gaishe da masu kuɗi. Wannan masifa ce da bala'i, ba za a ci gaba idan ana haka. Sannan har ila yau, lallai a ƙayyade farashi in zai yiwu. Ni ba da ilimin economy, amma wanda suka sani su duba su gani zai yi ai haka. In zai yi, me yasa wasu ƙasashe suke yi? Saudiya mun san suna yi, nan Imarat suna yi, Bahrain suna yi, Turai suna yi, me yasa mu ba za mu yi ba? Akwai mutumin da ya lissafo bala'o'in da ake fuskanta, suke fuskanta 'yan Nigeria guda 20 da kaza, har matsalar kidnapping ɗin. Akwai wanda idan an kama shi, wani zai magana nan da nan a fitar da shi, ba ma jin labarin ya aka yi aka fitar da wanda aka kama masa. Ba mu ji labarin an ba da ransom ba, ba mu ji labarin an fitar da kasu ba. Amma shi dan talaka idan an kama sai wata da watanni ba wanda zai cece shi, ba a san ma inda yake ba, ko su kashe shi su yi lalata da matan, wallahi billah. To lallai irin wannan mulki, irin wannan mutum ya ɗauko mulki, ya ɗauko wannan liability na jama'a ya ɗora kansa da responsibility wanda baya yi, baya saukewa, wallahi mutuwarsa da ban tsoro, komawarsa ga Allah da ban tsoro. Duk ɗan siyasar da bai gyara zuciyarsa ba, wallahi idan bai hankali ba, Allah zai masa wato retirement na gaba ki ɗaya. Akwai mutane da ake masa retirement na siyasa, ya yi contesting bai ci ba, ya sake bai ci ba, kullum yana losing ɗin kuɗinsa, har a zo ba a ma bukatarsa, an masa retirement na siyasa. To wallahi kada ya bari Allah ya masa na gaba ki ɗaya, shine mutuwa. Ya ce hakkin jama'a, bai taimaka Najeriya sun gyara ɗabi'unsu ba, sun gyara halayyarsu, sun gyara rayuwarsu, yana abin da ya ga dama. Abu na uku da nake so ne magana ga shine magana ga 'yan kasuwanninmu, musamman 'yan kasuwanmu wato guda biyun nan, Alhaji Aliko Dangote, Allah ƙara masa imani da tsoron Allah, yadda yake da ƙoƙari wajen buɗe masana'antu a kudu. Tabbas 'yan kudu sun masa amana, akwai wanda suke cutarsa. Akwai mutumin da ya gaya mun cewa masana'antarsa ta ina ne, wani dinga sace AC, sai cire AC ya je ya sayar, ya cire tafi 200, suka kama shi, ɗan kudu ne ke wannan muguntar. Amma akwai wanda suka riƙe shi, suka riƙe dukiyarsa amana, shi ma ya riƙe su amana, su ci mu ci, ka ci mu samu. Wannan hankali ne, hankali ne. To amma muna so ya zo Kano da shi da ɗan uwansa Abdulsamad. Abdulsamad shi ma ya da wannan kuɗin ya kafa abubuwa a kudu, a zo Kano ai wani abu. Wannan kuɗin da kuke da su, su biyun nan guda biyun nan sun fi kowa kuɗi, in an haɗa kuɗinsu ya fi kowanne mutanen Afirka gaba ki ɗaya. Su biyun nan, gama na ce Abdulsamad kamar shine na huɗu ma a Afirka. To don haka ne su zo su yi Kano, a gyara Kano, a gina gidaje, a ba mutane haya ko a ba mutane wato bashi.
Irin ghetto ɗin da muke zama da shi, ghetto, gidan gargajiya nan, duk a gyaggyara su, a mana titina masu tiles masu kyau, mai kyau, a gyara mana makarantu, a gyara mana kasuwanni, a su ɗauko hannun jari su sa shi a cikin economy ɗin Kano, ya a booming ɗinsa. Haka ake. To amma a zauna kawai kara zube, sai ran da aka raba Najeriya. Yanzu wannan riot ɗin suka masu san a raba Najeriya, murna za su raba Najeriya. Allah kiyaye. Kuma akwai samarin da su 'yan tamoro ne, sun san ba za su samu wannan kuɗin ba, sun san ba za su samu rayuwa mai kyau a Najeriya ba, to kowa ya rasa. Shi sa ma zan ai zanga-zangar nan ba so muke ba. Amma ko idan ya kasance mutanen nan ba sa tsoron Allah, ka ja musu aya ba san aya ba, ka ja musu hadisi ba su tsorata ba, ka ce musu Allah, azaba kabari, sam. To sai basu da samari matasa su je su yi abin da su, mu ba da yawon ba. Amma dai in ya kasance za su lalata tsarin malamai, yanzu a ce a tara malamai su ba da nasiha, zai ce a gaya mana abin da suka faɗa ba, sannan mutum ya fito yana magana, maganar za ta karya zuciyar mutane, ai bai kamata a yi wannan ba. Sannan abu na ƙarshe, magana akan matasa. Wato ba a son gaggawa a cikin al'amura. Laraba suka ce fil ajalatin nadama, a cikin gaggawa akwai nadama. Sannan mutum baya samun abu inda yake so ga baki ɗaya. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudriku, ba duk abin da kake buƙata ba ne a rayuwa kake so zaka same shi. Ta'ti riyahu ala ma tashtahi sufun, sai ga jirage na ruwa sun fara tafiya, sai iska ta kada su dama ta hagu da wani, irin jiragen nan na da, ba na yanzu ba, jirgin da ke amfani da irin tantin nan. Idan ya kasance Allah ya halicci matasanmu a yanzu, lokacin da Najeriya suke cikin kunci, cikin bala'i, akwai matasan da suka rayu lokacin da Najeriya take cikin ni'ima da jin daɗi. Haka Allah ya kaddara muku rayuwa, haka Allah ya kaddara. Sannan idan ka duba abin da ya addabi Najeriya, ba waje ɗaya ba ne da zaka same shi ka gyara shi. Wajen da yawa ya lalace, bacteria ta yi ɓanna, wajen ya yi rusted gurare da dama. Yanzu kalli wutan nan, an gaya min makarantu wajen guda biyar ko shida da ake gaya min cewa za su bar su rufe makarantunsu, har da makaranta a Bauchi, saboda ba za su iya biyan kuɗin wuta ba, kuɗin NEPA da ake biya. Masana'antu, kamfanuka sun ce za su bar wutar su koma sola. Haka batan batan kenan. Yanzu kamfanin da suke kula da wuta, makarantu da dama da hoteloli suka daina aiki da wutarsu, waye hasara? Su suka hasara. Kamfanin KEDCO rufe shi za a yi, kuma hasara ce. To da akwai mutanen suna aiki a ciki. Haka irin wannan bala'i ne. To lallai ya kamata mutanen da suke kusa, manya-manyan shugaban Najeriya, su fito su yi magana. Bai kamata a zira wa Najeriya ido ba. Su Babangida, su Obasanjo, wanda ban san sunansu ba, su fito su yi magana. A ce za a yi zanga-zanga, zanga-zanga ta yi ɓanna, ta haifar da hautsini a Najeriya, ta lalata komai, ba abin da ake so ba ne. Sannan kuma a yi zanga-zangar ba ta ba da ma'ana ba, ba haka ake so ba. To yasa nake cewa lallai a tashi da addu'a, a tashi da addu'a. Duk lokacin da aka fara irin wannan, mutum bai koma ga Allah ba, Allah sai ya bakka da dabararka, ya bakka da wayanka. To ya Allah, ba mu da wayo, ba mu dabara, la haula wala quwwata illa bik. Dabarar mu da ƙarfin mu yana hannunka ya Allah. Ya Allah, ka shiga cikin wannan al'amari, ka shiga cikin al'amarin Najeriya. Idan magabatan mu, shugabannin mu akwai Allah a ransu, Allah ka sa su ji tsoronka, su tuna ranar da su tsaya a gaban ka, kai musu hisabi akan abin da suka aikata. In kuwa Allah sun ki, to Allah ka mana maganin su, ka kautar mana su, ka kawo mafi alkhairi. Hakika mun tuba ya Allah, mun tuba, ka yafe mu. Ba wanda za mu tuba gare shi in ba gare ka ba. Allah ka gyara ƙasar Najeriya, ka gyara mana abin da fi ƙarfin mu, ka kautar mana da bala'i da musiba da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da hautsini da ruguza Najeriya. Allah ka gyara mana wannan ƙasa, ka ba ta ƙarfi ta dawo fiye da da, ka ba ta izza, naira mu ta zama mai ƙarfi, rayuwar mu ya zama ce akwai economy mai ƙarfi, mutum zai iya biyan buƙatarsa da kuɗinsa. Aqulu qawli hadha, wassalamu.